Kuma da yanzu sai a gyara zama domin a ji labarin duniya da dumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Iran ta ce makiya sun daina barazanan kaiwa ƙasar hare-hare saboda garkon da take da su. Ƙasar Rasha ta mai da martanin hare-haren da Ukraine ta kaiwa gadan Crimea a Odessa na ƙasar ta Ukraine. Sannan a Najeriya kuma za ku ji cewa gwamnati tare ƙasar na tunanin ƙara albashi mai yawa har zuwa naira 200,000 kamar yadda ƙungiyar kwadago ta nema. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majiyar ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta ba da sanarwar cewa sojojin ƙasar sun kai hare-hare mai da martani akan abin da ta kira cibiyoyin ta'addanci a lardin Odessa na ƙasar Ukraine. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto ma'aikatar na faɗar haka a safiyar yau Talata, ta kuma ƙara da cewa dukkanin hare-haren da suka kai sun sami bararsu kamar yadda aka tsara. Banda haka, hare-haren sun lalata cibiyoyin gina jiragen yaƙi wanda ake sarrafa su daga nesa na garin Odessa. A wani labarin kuma, kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Rasha Maria Zakharova ta bayyana cewa hare-haren ta'addanci wanda Kiev ta kai kan gadan Crimea, wanda kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyu fararen hula, ayyukan ta'addanci ne, kuma ƙasashen Amurka da Birtaniya suna da hannu cikin shirya hare-haren. A jiya Litinin ce da jiragen yaƙi wanda ake sarrafa su daga nesa suka kai hare-hare kan wani gada mai muhimmanci wacce ta haɗa tsibirin Crimea na ƙasar Rasha da kuma ƙasar Rasha babba, wanda suka kashe mutane biyu fararen hula sannan suka jikata wani yaro ƙarami. Manjo Janar Muhammad Bakari, babban hafsan hafsoshin sojojin ƙasar Iran, ya bayyana cewa makiya Jamhuriyar Musulunci ta Iran a cikin 'yan shekarun da suka gabata sun daina maganar za su kai wa ƙasar hare-hare saboda sun tabbatar da irin shirin kariyar da ƙasar take da shi. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto Janar Bakari yana faɗar haka safiyar yau Talata a nan birnin Tehran. Ya kuma ƙara da cewa makaman kariya da Jamhuriyar Musulunci ta Iran take da su ba su takaita ga makamai masu linzami da kuma sauran makaman da take kera su a cikin gida ba. Ya ce ƙwararru a ƙasar Iran sun samar da kayayyakin yaƙi a cikin gida wanda suka firgitar da makiya, wanda kuma suka sami kasuwa a wasu ƙasashen duniya. Kafin haka dai, babban kwamandan dakarun kare juyin juya hali musulunci IRGC a taƙaice, Hussein Salami, ya bayyana a ranar Laraban da ta gabata kan cewa a halin yanzu makiya Jamhuriyar Musulunci ta Iran suna ƙoƙarin yaƙar ƙasar ne da wakilci, amma da idan Allah ba za su sami nasara ba. Salami ya ƙara da cewa makaman da Jamhuriyar Musulunci ta Iran take samarwa duk na kariya ne, amma duk da haka sun sami kasuwa a wasu ƙasashen duniya. Sannan ya kammala da cewa Iran ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wajen inganta makamanta, don da su ne ta rufe makin makiya da dama. Ma'aikatar kuɗaɗe da tattalin arziki na ƙasar Iran ta ba da sanarwar cewa ziyarar aiki wanda shugaban ƙasa Sayyid Ibrahim Raisi ya kai wasu ƙasashen Afirka makon da ya gabata ta buɗe ƙofa ga kamfanoni da kuma 'yan kasuwa na ƙasar Iran a wa'annan ƙasashe. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto Ihsan Khanduzi, kakakin tattalin arziki na ma'aikatar, yana faɗar haka a safiyar yau Talata a kuma jawabinsa na mako-mako da ya saba yi dangane da tattalin arzikin ƙasar. Khanduzi ya ƙara da cewa kasuwannin nahiyar Afirka su ne kasuwanni mafi muhimmanci ga Iraniyawa a halin yanzu, don haka ya yi kira ga 'yan kasuwa da masu kamfanoni a ƙasar Iran su yi amfani da wannan damar don zuba jari, kafa kamfanoni da kuma shiga harkokin kasuwanci da wannan ƙasashe. Kakaki ma'aikatar tattalin arzikin ya kara da cewa a gwamnatin da ta shuɗe yawan kasuwanci tsakanin Iran da ƙasashen Afirka bai fi dala Amurka miliyan 600 ba, amma daga shigowar wannan gwamnatin watanni 18 da suka gabata, cinikayya tsakanin Iran da ƙasashen Afirka ya kai dala Amurka biliyan 1 da kuma miliyan 200. Wannan ya nuna irin muhimmancin da wannan gwamnatin take bawa harkar kasuwanci da ƙasashen Afirka.
Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Shugaban ƙasar Chadi, Janar Muhammad Idris Deby Itno, ya yi afuwa ga fursunonin siyasa 110 wanda aka kama sanadiyar ta da hankali a cikin watan Oktoban shekarar da ta gabata. Shafin yanar gizo na labarai ya nakalto ofishin shugaban ƙasa na cewa shugaban ya yi afuwa ga mutane 110 wanda aka gurfanar da su a gaban kuliya a baya, sannan aka yanke masu shari'o'i daban-daban. A ranar 20 ga watan Oktoban shekara ta 2020 ne dai zanga-zanga ta barke a birnin N'Djamena, babban birnin ƙasar ta Chadi, da wasu garuruwa, inda masu zanga-zanga suke korafi kan yadda aka tsawaita gwamnatin rikon kwarya na shugaba Muhammad Debi. Debi dai ya ɗare kan kujerar shugabancin ƙasar Chadi ne bayan mutuwar mahaifinsa Idris Deby a shekara ta 2021 a wani fafatawa da ya yi da 'yan tawaye a arewacin ƙasar. A lokacin zanga-zangar dai an kama mutane kimanin 600, daga cikin har da yara kimanin 80 a birnin N'Djamena kaɗai, sannan aka kai su gidan yari na Korotoro mai nisan kilomita 600 daga birnin N'Djamena. Bayan haka ne dai aka gurfanar da su a gaban kotuna ba tare da lauyoyi ba, sannan aka yanke masu hukunci daban-daban kan laifuka da ake zargin su da su, wa'anda suka hada da lalata dukiyoyin gwamnati da kuma na jama'a. A tarayyar Najeriya kuma, mai yiwuwa gwamnatin tarayyar ƙasar za ta ƙara albashi har zuwa naira 200,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Jaridar Leadership ta Najeriya ta bayyana cewa an tattauna wannan batun a taron majalisar tattalin arziki ta ƙasa, kuma har an kafa kwamiti don duba yiwuwan ƙara albashi ga ma'aikata har zuwa wannan adadin idan shugaban ƙasa ya amince da hakan. Kafin haka dai shugaba Tinubu ya bayyana cewa babu laifi a ƙara yawan albashin ma'aikata, amma bai bayyana zuwa wani adadi ne za a ƙara ba. Ƙarin farashin makamashi da kuma faɗuwar darajar naira da wasu al'amura da dama sun ƙara matsalolin tattalin arzikin da mutanen ƙasar suke fama da su, wanda ya sa dole ne gwamnatin ƙasar ta yi tunanin ƙara albashi ga ma'aikatanta. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.